Sunana Sahabi Abdullahi.
Daga ina?
Daga Taraba, ƙaramar hukumar Gassol, cikin garin Gassol.
Ka daina yin ƙasa da abun, in ka riƙe, yawwa, in ka riƙe shi a haka, kawai ka bar shi haka, mutane za su fi jin ka a waje. Tun daga Taraba ka zo nan?
Na'am.
Ya aka yi ka san da gidan rediyon nan?
Kallo nake a waya, muna bibiya a waya, muna kallon dukkan abun da ke faruwa.
To muna jin ka, menene ƙorafinka?
Na'am, ƙorafi na akan sarkin garinmu ne, Alhaji Idris Yakubu Shiroma.
Na'am.
Wadda iyayena sun shigar da karan kanin mahaifinsu, wato baffansu kenan, a kotu akan a raba musu gado, wadda wannan gadon yana hannunsa. Sa'an nan kuma akwai waɗanda ba su da hakki a cikin wannan gadon, suna cin wannan gadon. Sai suka kai karan baffansu a kotu akan cewa ya zo ya yi wa kotu bayani a raba musu wannan gadon. Suka kai kara kotu, baffansu ya zo kotu ya yi bayani ga wayanda suke gadon wannan wurin. Kotu ta ci gaba da yin shari'a a kai. Sa'an nan su wa'annan mutanen taciwansu sai suka tafi High Court, suka je gaban CR akan cewa suna son CR ya fara ko nawa ne za a biya su a dakatar da wannan shari'a. A gujin CR ya ce musu su dawo su zo kotu su nemi cewa su shiga wannan shari'an, a yi da su, su yi bincike, a kotu ta yi bincike ta duba in suna da hakki a cikin wannan wurin, sai kotu sai ta raba wannan gadon da su. Aka yi haka, suka zo kotu, sai aka ce musu
To da fari kafin ka yi nisa, su wa'innan wa'inda ba su cancanci a ba su gadon ba, me yasa ake ikirarin cewa ba su cancanci a ba su gadon ba?
Saboda ba dangin iyayenmu ba ne, saboda asali ma ɗauko wannan mahaifinsu, ɗauko sa aka yi, kakanmu ne ya ɗauke shi a matsayin yaron gida, ya kawo sa gida, zama ne na tare irin iyaye na da ɗin nan.
Mahaifin babanku shi ya ɗauko shi?
Na'am. Na'am.
Daga ina?
Daga wani guri da wani kauye da ake ce masa Kwatan Taru.
Ina?
Kwatan Taru.
Watan Taru.
Eh.
Ya ɗauko shi.
Na'am.
Ya kawo shi cikin gidanku.
Eh.
Inda mahaifinku yake.
Na'am.
Da suna ya zauna tare da ku?
Eh.
Shi ne abin da ake ce ma agola kenan.
Eh.
Ko?
Na'am.
Muna jin ka.
So da suka zo kotu, sai alkali ya ce musu je su rubuta application letter kan za su yi joining na case. Suka je suka rubuto, suka kawo.
Su suwaye za su shiga?
Shi wannan wanda baya cikin wannan gadon ne. Shi wannan Alhaji Bako kenan sunansa. To da suka zo suka shiga, ana case, aka binciko cewa ba su da hakkin ma su shiga wannan case, sai kotu ta kore su ta fitar da su.
Wace kotu kenan?
Area court.
Area court.
Na'am.
A nan Taraba.
Eh. To da kotu ta kore su, ana haka wata rana sai su ɗin ce suka koma wannan wurin.
Takardan kotun na koransu da aka yi tana nan ai ko?
Eh, tana nan.
Mommy Police, an ba su a control room?
Na'am, an ba su ɗin, Hajiya.
To, muna jin ka.
Na'am. Sai wayannan da aka kore su a wannan wurin, sai wata rana sai wani daga cikinsu shi ya je ya shiga wannan wurin. Sai kotu ta tura aka je aka kamo shi, aka kai shi gidan yari. Kawai sai 'yan uwansa suka tashi a cikin gari, sai suka bi asalin ɗaya daga cikin baffanaye na.
Waye aka kai gidan yari?
Wannan Jafaru. Yaron Jafaru wanda ake kiransa Khalid.
Shi waye shi a cikin maganar nan?
Shi ba komai bane ciki. Na'am.
A cikin yaran da aka ɗauko ne wa'inda ba su cancanci Ba?
Eh, a cikinsu ne. A cikinsu ne.
Kotu ne ta tura shi gidan yari?
Eh, kotu ne ta tura Da cewa ya je ya shiga hurumin da ba nasa ba.
Da cewa me? Kotu ta tura shi gidan yari.
Eh.
To muna jin ka.
To da aka tura sa gidan yari, sai 'yan uwansa suka tashi suka shiga cikin gari, sai suka kama baffana guda ɗaya, suka buge shi, suka ji masa ciwo, da yayu na guda biyu, da kuma rijistiran wannan kotu wanda ya sa ya ba da takarda kai wannan yaron gidan yari.
Har da rijistara aka buga?
An buge shi har an fasa masa kayan, kwantar da shi ma asibiti.
Rijistara na kotu?
Eh, rijistira na kotu. Sa'an nan shi ma alkalin aka tare shi a hanya, aka sha kulansa, aka ja shi daga cikin mota, aka fitar da shi.
Akan za a buge shi, Allah ya sa ana nan kusa ma da division ne akan hanya, aka je aka kwato shi. To sa'an nan wayannan mutanen sai muka kai karansu a division akan a kama su a zo a hukunta su. Sai sarkin gari ya ce ba za a kama su ba.
Su wa'inda suka yi dukan?
Eh, wanda suka yi duka.
Sarki?
Eh, shi sarki sai ya ce ba za a kama su ba.
Kuma ya san da wa da wa aka buga kuwa?
Ya sani, dukansu ya sani. Har tara jama'a ma aka yi a fadansa. Yana cewa magana ma a je a cire magana a kotu. In ba cire magana a kotu ba, shi zai ƙwace wannan wuri. A gujin sai yayana ya tashi sai ya kai magana ɗin area command. Daga area command aka tura aka zo aka kama wayannan mutane. Aka kai su area command suka yi kwana 2 a cell. Daga gujin ɗin sai suna cewa ai sarki mai ce a cire magana a kotu, in ba cire magana a kotu ba zai ƙwace gujin ɗin. Sai area commander ya ce ai sarki bai da, ba doka da ta ba wa sarki dama ya ƙwace kayan wani. A gujin ɗin sai area command ya tura case kotu. To da aka tura case kotu.
Bayan wancan da aka yi.
Eh. Da aka tura case kotu, case na duka kenan. Aka tura kotu.
Ok, yanzu wannan ƙorafin da aka tura kotu na duka da aka yi ma Rijistara na kotu ne?
Yauwa, eh, na duka ne. Eh.
Da kuma
Da kuma wayannan mutane uku da aka ji musu ciwo. Wancan case kan tana nan a kotu ana yin ta. Na rabon gado. To da aka tura su kotu, aka je aka fara case, aka yi zama na ɗaya, aka ba da belinsu, sai suka bar zuwan kotu. Ba su sake zuwan kotu ba. A nan maganan sai ta mutu, aka bar magana. Saboda ba sa zuwan kotu. So sai a cikin inda ake case akan za a raba gadon ne, su wayanda ba su da hakki a cikin ne, sai suka sake suka ɗibi wani wuri a ciki, sai suka ce sun ba wa sarki. Shi kuma sai ya karɓa. Shi sarkin sai ya karɓa.
Oh, su wa'inda kakan ku ɗin nan ya kawo.
Eh.
Sai suka ɗibi wani ɓangare na cikin gadon ku.
Eh.
Sai suka ba ma sarki.
Eh. Sai suka ba shi.
Ina zuwa, shi kakan nan naku yana raye?
Eh, yana raye, yana nan raye.
Yana raye.
Eh.
Shi da ya kawo su gidan.
Eh. A asalin shi wanda ya kawo su gidan, shi ya rasu. Amma akwai kaninsa.
Wanda shi ma.
Eh.
Ai, to shi kenan, ci gaba, muna jin ka.
Na'am. Sai suka ba shi wannan wuri. So lokacin aikin noma ya yi, sai ya je ya fara aiki. Kuma dama already wurin akwai wanda babana ya ba wannan wurin. To ya zo yana wucewa, sai ya zo sai ya ga ana aiki noma gujin ne. Sai ya kira a waya ce, to ga gurin da kuka bani fa, na ga wasu na aiki. Sai na ce to, sai na kira kanne na ce to su je su duba su waye ne suke aiki. Sai suka je suka duba, sai suka ce min ai mutanen sarki ne suke wannan aiki. Sai na ce to su kore su, su bar wannan aikin ne. So a gujin koran su su bar wannan aiki, sai suka tada rikici. A gujin sai na ce to su kwashe dukkan pipe da suka kawo na tonon borehole su tafi da shi, su je su tara. A gujin suka hana su, a gujin aka yi rikici dai aka wase. So su wayancan mutanen da ba sa cikin wannan gadon, tasuwansu sai suka yo cikin kauyen ne, suka zo cikin kauye.
Su nawa ne?
Gaskiya suna da yawa, saboda har suna da 'ya'ya sosai. Saboda za su Yauwara, da su da 'ya'yansu.
Da su da 'ya'yansu ne suke wannan?
Sa'an nan kuma sai suna ɗauko wasu 'yan ta'adda cikin daji suna cigowa da su. To da suka cigo wannan kauyen, sai suka kama dukan 'yan uwanmu da kuma iyaye na gujin ne. Suka duke su, suka ji musu ciwo, suka musu rauni, suka ƙone kauyen ma gabaki ɗaya, suka ƙone kauyen ne. Da suka ƙone kauyen ne, da suka ƙone kauyen, sai na tashi, sai na kai karan sarkin ne a Jalingo, cikin Jalingo kenan a kotu, sai na kai karansa.
Wane kotu?
A Upper Area Court a Jalingo. Sai na kai karan sarkin.
Court nawa?
Court number 2. Sai na kai karansa a gujin. To ran da na kai karansa, ran da za a yi zama na farko, an kira case, sai shi sarkin bai zo ba. Sai aka zo da wata takarda, aka ce an kawo takarda daga High Court akan cewa an dakatar da wannan case na sarki.
Sai shi wannan alkalin sai ya ce, "Ha'a, ya za a ce mutum ya an zalunci mutum, sannan kuma ya kawo korafinsa, sannan kuma ce an kawo masa wata doguwar takarda akan cewa a dakatar da case?" A gujin din shi alkalin sai ya ce to a jira ci. A gujin ya karɓi takardan, ya tashi da kansa ya tafi High Court, ya je ya bi ya ji menene ke faruwa akan cewa Eh, nan ne.
Nan ne yanda aka ƙona gurin kenan? Aka ƙona haka?
Duk ko shi ne wannan aka kona, don abinci da shinkafa da duk abun da ka sani dai.
An yi noma a ciki?
Eh.
Aka ƙona shi haka?
Eh, wannan asalin kauyen kenan. Akwai buhuhunan shinkafa da kuma kayayyaki dai a cikin gidaje, duk aka kona. Ko? To da muka je, sai alkalin ya sake ya dawo, ya zo ya kira case ɗin, ya ce gobe ma za a zauna.
Har da wa'innan mashinan haka?
Duk har da wannan mashina.
Wa'innan ciwukan fa?
Duk shine mutane 11 aka ji musu ciwo, akwai wanda jikinsa rauni ɗaiɗai 17 saran.
A cikin yayyinka ne ko ƙanninka wa'innan haka?
Wannan yayana ne.
Wannan?
Eh.
Yayanka ne?
Eh. Akwai yayuna, akwai kannena, akwai hadda ma baffanayena wanda su dattabai ne ma, akwai wanda ya kai shekara 60 60 da ma duka. Akwai wanda aka fasa masa kai da irin karfen abun nan na kafintan nan. Aka fasa masa kai ya kai so Eh.
Kuma aka sa ma gurin wuta haka? To kun ga duk wanda zai iya sa ma guri wuta haka ba nashi ba ne, kuma bai san ciwon shi ba.
Ai su Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Ai su tun daga lokacin da sarki ya ce zai kwashe gurin ne, sai suka yi to su tada fitina, saboda idan sarki ya tada ya kwashe gujin, za su saya gujin saboda suna da kuɗi. Sarki zai sayar musu gujin ma. To da muka je, aka je abun da aka dawo da shi alkalin da na kai karan sarki a gabansa, ya dawo daga High Court, ya ce to gobe ma za a kira case, saboda haka sake turawa sarki takardan gayyata. Da bayan kwana 2 aka tura masa takardan gayyata, aka sake kira case za mu zauna, sai aka sake turo da takarda daga High Court aka kawo. Sai aka ce to mu je gaban CR a je a yi magana. Da muka je, sai na ji na samu wasu mutane su biyu, wadda wannan mutanen ɗaya hakimin Tella ne, wadda ake kiransa Wakili Bello, kuma shi yana nan a matsayin wa ne ga wannan sarki, wansa ne. Sannan muka samu wani shi ma wani dagashin abun nan ɗa na sha, wadda ake kiransa Malam Ibrahim. Suka zo suka same ni a High Court, suka ce sarki ne ya turo su dangane da case da na yi karansa a kotu. Saboda haka su sun zo ne suna rokona don Allah a sasanta magana, a san yadda za a fitar da sarki a wannan magana. Sai na ce gaskiya ni kam ba abun da zan faɗa, amma zan kira lauyana da yayana ya zo mu zauna gaban CR. Na kira lauya na ya zo, na kira yayana ya zo, muka je gaban CR muka zauna da shi da su wayannan mutane su biyun ne. Suka ce to su sarki ya turo su akan case da aka yi karansa, saboda haka su alfurman da suke nema suna so dan Allah dan Annabi a shirya maganan, sarki ya shirya a hannunsa cikin wannan case, ya shirya bakinsa ciki, kuma gonan da suka bashi ma shi baya so, shi ya bar gonan ɗin. Muka ce to tunda ya bar wannan gonan, wayannan mutanen da suka je suka mana wannan barnan, dole ce sarki ya kawo su wayannan mutane.
Sa'an nan ya ce haka?
Ni mu muka faɗa masa, ni na faɗa, sannan lauya na mai sake tabbatar musu da haka gaban CR.
A gaban CR?
Eh, a High Court.
Ya sunan CR ɗin?
Gaskiya ban san sunansa ba, kawai da CR ake kiransa. Chief Registrar ne na High Court.
Ina jin ka.
To da aka yi haka, suka ce to sarki ya bar gonan, kuma su sarki ba zai sake sa bakinsa wannan maganan ba. Kuma shi Wakili Bello shi ya yi alkawari kuma zai je ya kawo wayannan mutane. Da muka tashi, ko da muke Guji ma muna nan a gaban CR ma, daga can police headquarter ana kiran shi Wakili Bello, saboda mun kai maganan batun wannan sare-sare da aka yi, mun kai shi gaban, mun kai kara abu na police headquarter. Daga Guji ma ana kiransa. So da muka tashi muka tafi, daga gaban shi CR ɗin ya ɗauki alkawarin cewa sarki ya bar, ya fitar da hannunsa wannan wurin, baya son gonan, ba zai sake ma komawa ba wannan gonan ba.
In ji shi wa?
In ji shi Wakili Bello, shi wakili wanda sarkin ya turo sa matsayinsa kenan.
Ya ce shi ba zai sake komawa duk wani abu da ya shafi wannan gonar ba.
Wannan gonan ba, ya cire hannunsa ma wannan magana.
Sai aka yi.
To, da muka tashi a gurin sai muka ce ya kawo a rubuce a gaban CR. Lauyan mu ce sai ya kawo a rubuce. To, da muka tafi, sai muka tafi police headquarter, ya je ya faɗa musu, ya ce musu yanzu zai tafi gida, in kuma in Allah ya yarda kuma zai je ya kawo wayannan mutane. Ya tafi. A ranar da muka tafi washe gari, ya tafi ya je ya shiga cikin Gassol, ya zo ya kira wayannan mutane a kofan sarki, ya zauna da su, ya ce to daga yau sarki ya cire hannunsa wannan magana. Tun da dama kuma kun san cewa wurin nan ba naku ba ne. Kun tada rikici, kun shiga ciki, kuna tada rikici. To sai shi wannan wakili ya ce to kuma zai kai su. Da ya tashi washe gari sai ya ce su je su same shi a Tella kenan.
Yanzu a wannan kotun ya aka ƙare, me kotu ta yanke hukunci a ƙarshe?
Kotu ta yanke hukunci akan ta raba wa magada wannan wurin. Ko ta raba wa magada. Ai da rikicin da suke a sanadiyar wannan rikici da ake yi tun ana kotun tun ba gama ba. So shi local government sai ta zo ta kwashe wannan wuri.
Kotu ta raba ma magada.
Eh.
Da cewa duk wanda ba magaji ba ne.
Yauwara, ya bar wannan wuri.
Ciki.
Eh.
Kuma an bayyana sunayen magadan?
An bayyana, duk yana cikin wannan judgment da kotu ta bayar.
Ku nawa ne magada?
Su magadan mutane 11 ne.
Mutum 11.
Eh.
Dukansu in aka neme su za su zo?
Eh, akwai duk kowa zai iya zuwa.
Kuma sun san ka zo nan akan wannan Dukansu sun sani.
Eh, sun sani. Sun sani.
Kuma sun ba da goyon baya.
Sun ba da goyon baya.
Wakilta ka cewa ka zo. Sannan kuma in aka neme su dukansu za su zo.
Za su zo. Na'am.
Kuma ka ce kotu ta gindaya sharuɗa akan cewa na magada ne, kuma ta kira sunayen magadan da suka gaji Sunayen gurin.
Sosai.
Akwai sunan ɗaya daga cikin su wa'innan mutanen a ciki?
Eh, a'a, babu, ba sunansu a ciki.
To, duk da dai akwai, za mu kira ɗaya daga cikin malamanmu da suke shigowa ɗakin shirye-shiryen nan akan maganan nan. Saboda wannan abu ne wanda ya danganci rabon gado. Akwai tambayoyin da za su mana su ƙara buɗe mana kai, su wayar mana da kai akan wannan ƙorafin naka. Sannan sarkin nan za mu kira shi. Idan muka kira shi kuma, za mu ji daga bakin shi shi ma. Dakata ka ji. Duk da ya kamata a ce kotunan da kotu-kotu da kuka je, yanzu ka lissafa wajen kotu uku kenan.
Ai bayani ma bai kare ba.
To, ai yanayi na lokaci nake duba, kai kuma yanda kake tafiyar da labarin. Kana ɗaukan komai ne. Duk da dai ya kamata mu fahimci komai da ya faru. Amma in ka duba lokaci kuma akwai wasu sauran ƙorafe-ƙorafe a cikin ɗakin shirye-shirye. Ya kamata ma a ce tun farko a wa'innan kotunan da ka je High Court, a nawa iya ɗan sanin fa, akwai abin da ake ce ma enforcement order. Enforcement order zai sa ko sarki ba zai iya tsallakewa ba, duk da dai an bugi har rijistara.
Ai mutanen ko an kai musu sammaci ba sa zuwa. Arrest warrant idan an je za a kama su. Akwai ran da muka je da ma'aikatan kotu za mu kama su. Suka kira sarkin a waya, sarki ya ce musu kada su yadda a tafi da wani. Ya ce a buge mu, a buge mu ma, saboda na san halin su a gujin.
Ya sunan sarkin nan ne?
Sarki Alhaji Idris Yakubu Shiroma sunansa. Ko Sarkin Gassol ne.
Sarki ne shi na ina?
Sarkin Gassol ne.
Ina jin ka.
Ya kira a waya, ya ce kada a yadda a kama su, kada su yadda a kama wani daga cikinsu. Ko a gujin ne suka kama duka, muka gudu a gujin da mu da ma'aikatan kotun da kyar muka sha. Still suka sake suka kai lokacin aikin damina, suka kai tractor wannan gonan. Aka sake kawo musu sammai suka ki zuwa. Aka sake aka turo ma'aikatan kotu a division, suka zo ma'aikatan kotu aka yi su kun zo ɗauko wane da wane, suka kira sunansu. Suka sa suka zo division suka saya, suka ce ba wanda isa ya tafi da ɗan uwansu. Kuma in an ɗauki ɗan uwansu an tafi da shi kuma sai an yi yaki a garin nan. Haka za su riƙe adda da sanduna suna gudu a cikin gari, su shiga duk gidan da suke so, su bugi wanda suke so. Su ce su suna da kuɗi kuma su suna da sarki, ba wanda isa ya musu wani abu a cikin garin nan. Ko a gujin yanzu haka magana da nake yi, gurin ne sarkin ne ya zo ya, babana shine mai anguwan wannan wurin sama da shekara 30. Ya ce ya shirye shi, ya nada daga cikin wancan ɓangaren, ya kai shi wannan wuri. Mu muna nan kauyen, ƙarfe 11 na dare suka ɗauko 'yan kidnapper suka kore mu a wannan wurin.
11 na dare. Yanzu haka wannan wurin mu ba mu isa mu je wannan wurin ba. In dai ka kuskura ka taka kafanka yanzu haka wurin, sai dai gawanka. Saboda ko ina nan a nan ɗin nan ma akwai wanda
Babu tabbas.
Akwai wayanda suka je bai wuce.
Su sarki suna cikin garin?
Na?
Su sarki suna cikin garin?
Su wayancan mutane suna nan, amma mu kuma ba mu isa mu je gujin ba.
Ta yaya?
Saboda su ɗin sun je sun kwaso 'yan ta'adda ne. Daga cikinsu akwai wani.
Ka ce 'yan ta'adda.
Eh, sun ɗauko 'yan ta'adda ne.
Amma waye zai je iya haɗa baki da abin da ka kira ɗazu?
Na'am, sun ɗauko 'yan ta'adda ne sun ajiye a gujin. Ko satuttuka biyu da sati 2 da suka wuce, akwai wanda ya zo ya ce sai dai iyayenmu su koma wannan wurin. Aka tura yara suka koma, suka je suka fara gyare-gyare. Kawai sai ga wayannan mutane suka rufa su da duka. Da kyar suka sha har suka kama mutum ɗaya ma. Sanda aka zo cikin gari, aka zo aka samu wanda ya ce a koma nan, aka sami kai, to ga abun da yake faruwa, tunda ka ce a koma amma sun koma, ga abun da ya faru. A gujin ɗin aka ya tafi ya je ya ɗauko shi, jikinsa duk jini, an sare shi da adda a kai, sa'an nan aka ji masa ciwo. Wayannan mutane har suka zama duk kowane gida za su iya su shiga. Suka tafi har Karal, wani kauye ana kiransa Karal, akwai baffana gujin da kuma yayana. Suka tafi za su je su bugi shi baffana, su ƙone gidansa a Karal kenan. Don ranar muna nan a Jalingo, matan yayana ta kira yayana. Ta ce ga wayannan mutane fa sun shigo wannan kauye, sun zo fa suna dukan su baba. Sai yake cewa a babu mutane ne a gujin? A gujin sai ya sa waya sai ya kira DPO. Ya ce to ga yaran Alhaji Bako fa sun tafi Karal, suna nan yanzu haka sun isa Karal suna dukan iyayenmu a gujin ne. Sai DPO ya ce to zai tura mutane. To mutanen kauye kuma daga jinsu wannan mutane sun shigo, sai mutanen kauye kowa ya fita. A gujin ne suka rufa su da duka, suka rufa su da duka, kafin su DPO su zo sun samu an duki mutane biyu kan kwantar da su a gujin.
To in dai haka ne kenan abun ba wai ku kawai yake shafa ba, gaba ɗaya gari ne kenan.
Ai duk gari, ai abun duk ya shafi gari sanadiyansu. Kuma ku ba wanda ya san, ba wanda bai san cewa ba su da gaskiya ba. Duk garin sarkin ne kawai yake bayansu. Kowa haushin abun yake ji, ba wanda bai shafa ba. Wani baya ma cikin wannan magana, amma saboda yana goyon bayan gaskiya, sai su zo su rufe, sai su zo su same shi.
Takardun kotun nan kin ce an karɓa ko wanda kotu ta ba su guri?
Na'am, yana gurin.
A sa mana takardun kotun duk duniya ta gani. Hukuncin da kotu ta ɗauka akan maganar. Ina ganin yanzu abin da za mu yi shi ne, na san yanzu wannan takardan kotu ne.
Wannan takardan da local government ta ba mu kenan lokacin da ta karɓi gujin ta riƙe na wata 8.
Gassol Local Government Council.
Eh.
Lokacin da aka yi mene?
Lokacin da ake rikici yayi yawa gujin, local government sai ta kwashe wannan wurin ta riƙe na wata 8.
Shine ta ba kotu,
ta ce sai kotu ta gama abun nan shari'a a kai. Da kotu ta gama shari'a ta mallakar mana, ta raba masu hakki wannan wurin, shine aka zauna security meeting a local government da su director na DSS da kuma area kuma da DPO da manyan mutane dai na local government. Aka haɗu aka yi to an mayar mana, an ba wa masu hakki hakkinsu, saboda kada wani wanda bai da hakki ya sake ya koma wannan gujin.
Sarki. Na kira shi, ina ganin kun san yanzu Sheikh Duguri yana kan bakin aiki. Na san ba lallai mu same shi a waya ba to, amma dai ina kiran shi ɗayan babban malamin namu Dr. Yahuza, wanda yake zuwa nan yake mana lecture. Shi ma ga shi wayan shi tana ringing amma ba a ɗaga ba. Mun police a anso mana namban sarki. Namban shi babban malaminmu Dr. Yahuza muke kira kenan. To, ina ganin shi ma yana wani abun. Bari mu ji dai daga gurin shi sarki tukuna. To. Lambar da aka bani ita ce ta sarki da kuma na chairman na local government ɗin kenan.
Eh.
Ka ce shi wannan wurin da ake wannan takaddama a kai a Gassol yake ko?
Eh, a Gassol yake.
A Taraba. Eh?
Eh, a Taraba. A Taraba.
Lambar sarki da aka ban ita ce 080 36 06
Na'am. Na'am. Na'am.
97.
Na'am.
Lambar sarki kenan muke kira. Ka ce sarki wane?
Idris Yakubu Shiroma. Idris Yakubu Shiroma.
Kuma shi ne sarkin Gassol?
Eh, shi ne.
Lambar sarki muke kira. Assalamu alaikum.
Yawwa, ya gajiya?
Lafiya ƙalau yallaɓai, barka da yamma.
Kalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam, wurin ku ba a rana ne? Mu fa rana ake yi a nan fa.
To,
Ba ku bari sai an sha ruwa ku kira mu ba?
To yallaɓai dai bari in gabatar maka da kaina don ka san daga inda muke kira.
Na gan ka ai, ba na ga Berekete ba, ina magana da wata mata ai kwanakin baya.
To. To akan dai maganar ne, don yanzu muna kai tsaye ne a rediyo da talabijin, duk duniya na jin mu. Da dai za ka ɗan ba mu ɗan lokacin ka sai mu tattauna akan maganar, yallaɓai.
Allah kai. To, bismillah, bismillah.
Yawwa, to kamar dai ƙorafin ne da aka kira ka a kai na wa'innan bayin Allah wanda suke magana akan filayensu da guri na gado, wanda wasu daga ciki a yanda ya gaya mana wanda bai kamata a ce suna da gadon mahaifinsu ba. Ga takarda na kotu har wajen guda uku da suka zo da shi wanda ta nuna cewa wa'innan filin an bai wa magada, kuma an lissafa sunan magadan wanda babu wasu daga cikin ɓangaren. A yanda suka ba mu ba'asin magana daga gare su a nan shine duka wa'innan takardun kotunan da aka kawo da wa'innan shaidu da aka gabatar da kuma hukuncin da kotu ta ɗauka. Kai a matsayinka na sarkin Gassol baka yadda cewa a ba ma magada wa'innan filin su je su raba gadonsu ba. Kana so sai an sa da wa'innan sauran mutanen wanda kakansu ya kawo.
To, gaskiya malam.
Na'am.
Gaya maka gaskiya.
Na'am.
Zan mutunta ka akan aikinka mu yi magana da kai, in ba haka ba ni magana ma baran iya yi akan wannan magana ba, domin maganan nan ba da ni suke yi ba, suna yi ne da a junansu, 'yan uwansu. Kuma wayanda suke magana da su sun sake sun ɗaukaka kara a kotu, kuma sun fara zama a Sharia Court of Appeal Jalingo. Za ka iya neman numban Grand Kadi ɗin ka tambaye shi, zai gaya maka. Ka gane?
Ina jin ka, yallaɓai.
To, ni dai matsayina na sarkin Gassol, kuma maganan ruwa ake, ruwa kuma na gwamnati ne, sannan kuma ni ne hukuma a Gassol ɗin. Kuma lokacin da suka je kotu ban sani ba, kuma ba su yi shawari da ni ba. Amma tunda suna cewa gadon su ne, ni ban taɓa ganin inda za ka gaji abin da ba naka ba, domin nawa ne a doka. Ruwan da gonakin da suke magana duka nawa ne, ba su da wata mallaka. Wasu suna da wani takarda na mallaka nuna maka, amma ni ba na so mu je wannan level ɗin ma da su. Tunda sun yi shari'a dai da 'yan uwansu, kuma wanda suka yi shari'a da su sun ɗaukaka kara. Ko ba haka ba? Kaga idan suka yi haƙuri, Sharia Court of Appeal ta je appeal ɗin wayannan mutane, daga nan in suka hakura, in kuma za su je kotu na gaba dai, in aka gama shari'a daga nan abin da shari'a ta duka, ba wanda ya fi ƙarfin shari'a duk Najeriya ai.
Amma takardun kotunan da suke nan duka har da na Upper Court ɗin duka ya nuna an gama shari'an ai yallaɓai, kuma har sun zo da takarda.
Ai baran maka karya ba ko? Idan baka yarda ba, ku sa members ɗin ku su zo Jalingo, Sharia Court of Appeal Jalingo, su tambaya, ba yi appealing case ɗin ba, shikenan, ni inda na saya kenan. Kuma wallahi ni ina jin azumi, wallahi yau na taso daga tafiya na dawo, ba na son ne ka ce ka kira ni ban ɗauka ba, in ba haka ba wallahi I will not pick any call now, sai dai na sha ruwa. Amma abin da nake gaya maka shine an yi appealing case ɗin tsakaninsu da 'yan uwansu. Ni ba da ni suke shari'a ba fa, kuma ba da ni suka yi shari'a ba. Yawwa, ka gane ko?
Na gane.
Yawwa, kuma ni da ina Abuja, I used, ina shiga Abuja, ai na gaya wannan mata, duk ran da na zo Abuja zan nemi office ɗinku, zan zo.
Ko ba haka ba? Idan shi yaro yana wurin, za mu zo mu zauna, sai mu yi magana one to one, ko ba haka ba? Ai magana ne na fahimta za a yi ko?
To ai mu kanmu ma da zaka sa ranar da zaka zo ɗin, yallaɓai, sai ya fi mana kawai in ka ce mana ga lokacin da zaka zo.
Gaskiya ka san ni kai kanka ka ce sarkin Gassol a cikin azumin nan, ga sallah a gaba na, kaga sai na zakudar da wannan ai ko? Na zakudar da wannan duk lokacin da na shigo Abuja, ina da number ka yanzu zan yi saving. Ko ba haka ba? I will call you. So ba wani abu.
To Allah ya huta gajiya.
Yawa,
Kuma muna fata idan mun
ina so su gaya muku cewa ba da ni suke magana ba, wanda suke cewa wai ni na kiɗin nan, malam, akwai mutumin da ya fi ƙarfin kotu ne?
To amma yallaɓai, akwai wani shari'a wanda aka yanke wanda bayan an fito kotu aka daki, kana sane da wannan, aka daki rijistara na kotu da sauran mutane waɗanda aka je aka yi shari'an nan da su.
Ni ban sani ba, ba ruwana, ni ma'aikacin kotu ne ko kuma ina zuwa kotu? Malam, ni ma fa in akwai sarki a garin ku, ni sarki ne kamar sarkin garin ku. Sarkin garin ku yana zuwa kotu?
Shi yasa muka mutunta ka yallaɓai, muke kiran kama da yallaɓai.
Ni ba na zuwa kotu ai, ba na zuwa kotu. Kuma ma ina son gaya ma duk yanda ake so a ci mutunci na akan wannan magana ba ra'ayi ya ci ba, domin I'm not involved.
Yallaɓai, ba wanda yake niyan cin mutuncinka kuma ba wanda zai fara.
Ai shi yaron da ya tafi wurin abin da yake nema, ai ba abin da ba su yi ba ai. Su kai kara na nan, su shiga nan, su shiga nan, duka rashin kunya ne kawai ai. Ko ba haka ba? Ruwan da suke magana nan ai gadon iyayenmu ne ai, mu sarakuna ai. A kasan nan ai ba wanda yake da ruwa, ruwa na sarki ne. Shekara na 19 nake sarautar Gassol, ba shekaran da ba a kawo mini ushiryan ruwan. Ka tambaye shi, akwai shekara, akwai wanda yake da ruwa a Gassol wanda duk shekara baya kawo ushirya? Abinda zaka kawo ushirya a kan shi ko ni shekara ya dawo mallakanka. Shine nake ce maka, ka yi haƙuri, idan na samu lokaci, idan na shiga Abuja za mu zo mu yi magana. In akwai zalunci a cikin maganan za ka gane. A gane ko?
Allah ya kai mu. To amma mun so ka sa mana lokaci ne yadda za mu
Ka yi haƙuri, sai na idan na sha ruwa, ni ina zuwa Abuja, ina da gidana a Abuja da komi da komi nawa. Yawa, ni ba wai shiga Abuja nake ba, ina da muhalli na Abuja, kuma bana ba don azumi ba, ni I used to come to Abuja because of my business and other things. So idan na Abuja, I will give you a call.
Allah ya kai mu lokacin.
Na gode.
Yawwa, kuma za mu bincika shi maganar kotun da kai, idan mun bincika mun tabbatar da
Ku bincika, akwai an sake mai da magana a Shari'a Court of Appeal na Jalingo. Don Allah ka yi hankuri ka bincika ko?
Idan mun bincika din, muna fata za ka ba mu dama in mun kira ka za ka ƙara sauraron mu kamar yadda ka yi yanzu din.
Malam, ni ka gani ni ba jahili ba ne, na san doka. Ba aikin gidan ku yake ba kai ma, ni ma ba aikin gidanmu nake ba, ko ba ka in ba don shugabanci ba, wannan yaro ya isa ma je na kiran sunana a wani wuri ne. Ni koyaushe ko bacci nake idan na tashi na ga wayanka. Ko ba ka ba? Ai ni ban san ka ba, amma na ga bracket in bracket, shi yasa na yi picking because I'm an elite, I know what I am doing. Ko?
To mun gode, Allah saka da
Yawa, to ni don't worry, anytime kai so magana da ni za ka yi magana da ni. Don fada. Na gode.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Yanzu kiran sarki ya yi amfani ko bai yi amfani ba? Wato wannan magana ce fa mai zurfi.
Sosai.
Ba ɗan kaɗan ba.
Sosai ma.
An ƙara yin appeal ne an kai maganar kotu?
Sanda suka ji na zo nan, kusan na kai wata ɗaya ma nan tukuna.
An kawo muku takardar kotun?
Na'am?
An kawo muku takardar kotun?
Ni ina nan ana sai ran da aka kira shi ma tukunna yake ce min an kai magana abun nan kotu.
Akwai ɗayanku da aka ba takardar kotu? Ka kira su yayyinka da suka rage na gida?
Eh.
Sun ce an ba su?
An ba su. An gama judgment ɗin ya fi shekara ɗaya, ya kai shekara ɗaya da ina ga kusan wata 8 ma.
A jikin takardar judgment na ƙarshe, hukuncin da kotu ta ɗauka, ta ba da dama a yi appeal?
A kwana 30 ta bayar. Kuma kaga sanda suka ji.
Mommy Police.
Na'am ɗan hajiya.
Za ki karɓi takardun kotun nan.
Na'am.
Musamman takardar ƙarshe.
Na'am.
Baristan mu ta tashi aiki na san yanzu, barista Pamela.
Na'am, ta tashi. Sai dai mu duba ta ko tana nan, na'am.
To za a ba ta, za ta duba.
Appeal ɗin na kwana nawa ne? Sannan kuma ko zuwan bawan Allah nan ya fi wata ɗaya?
Wata biyu.
Wata biyu ma.
Wata biyu kenan.
Wata biyu kenan.
Ku gane cewa dai mu muna tafiyar da abubuwan ne akan tsari. Shi yasa nake tafiyar da ku a haka. Duk abin da ba ma da tabbaci a kai, wani lokaci sai wasu su ga kaman ko ba mu son su ne. Wani in ya zo nan sai ya ga kaman ma ba mu so mu saurare shi ne. Ba haka ba ne. Komai muna tafiyar da shi akan tsari ne. A jikin takardun bawan Allah nan na kotu, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ni da kaina na ɗauki takardun na bata, ta faɗa mana cewa ai mai aiki da aikin shi aka san shi. In kuma baka da ilimi akan abu, in ka nemi sani ba kuskure ba ne. Mun karɓi takardun nan, mun je mun nemi sanin a gurinta. Ta tabbatar mana cewa kotu ta yanke hukunci, amma ta ba wa'incan dama a kwana 30 su yi appeal. Ba su yi appeal ba har zuwan shi nan, kuma da zuwan shi nan wata nawa kuka ji an ce? Ya wuce kwana 30 ko bai wuce ba? Idan ya wuce kuma ya zama me kenan? Ba yanda za a yi appeal.
Ai duk wani doka da ka sani ya kamata mu bi, duk mun bi wannan dokan, kuma duk wani doka da muka bi an kore su a gujin. Sun je amfani da karfinsu na ta'addanci suna ci wannan wuri, kuma shi ɗin nan sarki nan shi yake ce mu je su yi dukkan komai. Amma ai shi shi yake riƙe da wannan wuri.
Yanzu kana ji, Tsayar da wannan abun muna yi ne a idon duniya, kuma duk duniya tana gani. Yanda muka zo muka yi maganan nan da kuma bayanan da sarki ya yi yanzu, mu ba shi dama a sha ruwan. A sha ruwan da na fahimta yana nufi shine a kammala azumi da muke ciki. Yana shigowa Abuja. Sarki sai ya zo. Ya ce ba da shi ma ake wannan shari'ar ba. In ya so sai mu fuskanci ɗayan ɓangaren da yake nuna mana mu fuskanta. Ka fahimta? Komai ma ba za ka ƙara cewa ba. Za ka aje abin magana ne ka koma ka je ka zauna. Babanmu duk na san yana kallon shirin nan. Kuma abin da yake nan na riga na san ya riga ya hango a kai. Saboda haka ka aje abin magana ka je ka zauna. Jin daɗi na ma dai shine komai a rubuce yake, rubutu kuma baya ƙarya. Haka ne? Ka je ka zauna.